Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri. Mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. Wannan sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki. To albishirinki, ki amfani da wannan sirri na mallaka, za ki mallake mijinki da yardar Allah. Saboda wata matar auren za ka samu tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matarsa, baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyi na matarsa. Da matar ma za ta tambayi mijin abu sai ya hana ta. Dukkan abin da ta nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ta. Amma idan ya fita waje ya je ya tayi waƴansu kyaututtuka da dai abubuwa. Wata macen kuma za ka samu yawan samun saɓani suke yi da mijinta. Mijinta ya zo ya ta wulaƙanta ta, ya ta gaggaya mata magana, ya ta cicci mata mutunci. To insha Allah idan kina so ki mallaki mijinki ya zama a tafin hannunki, wannan sirrin. Wata macen kuma za ka samu idan mijinta ya ƙara aure gabaki ɗaya sai ya karkata kan amaryar ya watsar da kuma ita uwar gidan. Ke ma ki wannan sirrin mallaka insha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji. Dukkan mace matar aure da kike so za ki mallake mijinki saboda mijinki ya riƙa kyautata miki, saboda mijinki ya riƙa yi miki dukkanin abin da kike so. Kina so duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa ya baki ba tare da wani gardama ba. Ko kuma a'a, kina da miji yawan samun saɓani kuke, kuna yawan faɗa ke da shi, ke kuma kina son sa ba kya so ku rabu. To ki wannan sirrin. Ko kuma mace ne mijinki ya ƙara aure gabaki ɗaya sai ya karkata kan amaryar ke kuma ya watsar da ke. To insha Allah ki wannan sirri bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirrin mallaka ne mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. In dai kina so mijinki ya riƙa sakar miki hannu, ya buɗe miki bakin aljihu, ya ta miki, ya ta ɗaukan ɗawainiyoyinki, ya ta biya miki buƙatunki na uzurori da ya rataya a kansa, to ki wannan sirri. Da shi wannan sirrin mallakar yanda ake yin sa shine, da farko dai mace za ki nemo zuma farar saƙa, zuma farar saƙa za ki nemo. Yauwa, ki nemo zuma farar saƙa mai dama ki ajiye. Baya da nan ko ki je da kanki ko kuma ki aika a ciro miki. Za ki je jeji ki ciro itace na lalle, ko ki aika a ciro miki ko ki ciro da kanki. Wato idan an ciro miki itacen lallen nan sai ki zo sai ki shanya shi, idan ya bushe to sai ki feƙe shi sai ya zama alƙalami, sai ki samo tawada, ki samo allo. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun to ke ma haka za ki rubuta shi a jikin allo. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun ke ma haka za ki rubuta a jikin allo. Za ki ga tsakiyar hatimin nan an buɗe abubuwa, to za ki saka iya sunan mijin naki banda sunanki. Iya sunan mijin naki za ki saka. Amma fa da itacen lalle ake rubutawa. Yadda kika gan shi nan ƙafa ɗaya kenan, to za ki rubuta irinsa guda uku.
Yanda kika gan shi nan ƙafa ɗaya, to za ki rubuta irin wannan guda uku a jikin allo amma da itacen lalle. Kuma za ki saka suna a cikin abubuwa da aka bubbuɗe nan. To in kin rubuta ba za ki wanke a lokacin ba, za ki ajiye shi ne sai dare ya yi in za ki kwanta bacci. To sai ki ɗauko allon sai ki wanke. Idan kika wanke, to sai ki ɗauko wannan zuman da kika siyo, sai ki ɗauki cokali ɗaya sai ki saka a cikin ruwan rubutun, sai ki sa yatsarki ki gauraya, ki gauraya. To sai ki ɗaga rubutun sai ki riƙe shi da hannu biyu kamar za ki sha. To sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi, "Ya Rabbi Allah, zan sha wannan rubutun da niyyar mijina wane. Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi. Mijin nan nawa Allah ka sa ya riƙa kyautata min, Allah ka sa ya riƙa yi min dukkanin abin da nake so. Kuma mijina ɗin nan dukkan abin da na tambaye shi da abin da na nema a wajensa Allah ka sa ya ɗauka ya bani ba tare da wani gardama ba." In ma yawan samun saɓani kike, za ki faɗa da niyyar Allah ya daidaita tsakaninki da shi. In ma wata amarya ya karkata kanta, za ki da niyyar Allah ya jawo hankalinsa kanki, Allah ya dawo da tunaninsa kanki. To ana yin sa ne kullum tsawon kwana 9, kullum ƙafa uku ukun nan tsawon kwana 9, amma fa ba a fashi. A rana ta 10 za ki nemo zakaru guda uku manya manya, jajaye kuma, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. To wallahi idan da mijinki baya kyautata miki, baya wani sakar miki hannu, baya buɗe miki bakin aljihu, za ki ga yanda zai riƙa kyautata miki da faranta miki sanya cikin farin cikin shi.